Farautar farin ciki kashi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Gyaɗa kai kawai Nila ta yi, don ita kaɗai ta san me take ji a ƙahon zuciyarta. Kama ta anti ta yi ta kai ta toilet, ta haɗa mata ruwan wanka. Bayan ta gama, ta taimaka mata ta shirya kafin ta tsare ta ta yi breakfast, ta kuma ba ta drugs. Tuni ta ji daɗin jikinta, sai dai rashin ƙarfin jiki. Jib jib haka zuciyoyinsu ke bugawa a duk lokacin da suka zo kusa da juna. Tsayawa ya yi jikin ƙofar tare da rintsa ido da ƙarfi kafin ya yi ƙarfin halin tura ƙofar ya shiga. Bakinsa ɗauke da sallama, anti ce ta ansa sallamar da ido. Da ido ya bi ta yana kuma yin kicin kicin da fuska. Ya rasa me yasa yake jin tsanar matar nan. Duk lokacin da zai ganta sai ya ji kamar ya haɗiye zuciya saboda tsabar takaici da kunci. Ɗaure fuska yayi kamar an masa sanarwar mutuwa. Ya ƙarasa shigowa kai tsaye gaban gadon Nila ya isa. Cikin murya da sai ka saurara sosai zaka ji me yake faɗa, ya ce, "Akwai inda yake miki ciwo ne?" Ɗago daradaran idanuwanta ta yi ta kalle shi, suna haɗa ido ta yi saurin yin ƙasa da kanta, ta yi narai narai da fuska kamar za ta fasa ihu. Wani irin haushi da takaici suka saka Zafar a gaba. Hannu ya sa ya buge mata ɗan ƙaramin bakinta da take turowa, ya kuma ɗaga hannu da niyyar kama kunnenta. Kuka ta saki ta yi saurin kaucewa tana faɗin, "Ni ba abin da yake mini ciwo." Harara ya watsa mata tare da sakin siririn tsaki ya yi waje abinsa. Bayan shi ta bi da harara tana gunguni ƙasa ƙasa, sarai yana jinta amma bai ko juyo bai fice abinsa, kai tsaye gida ya nufa. Da matuƙar ƙarfi Zafar ya fizgi ƙofar ɗakinsa ya shiga. Jujjuya kai kawai ya soma yana jin kamar zuciyarsa za ta fasa ƙirjinsa ta fito don takaici. Hannunsa duka biyu ya sa yana cikuikuye sumarsa. Faɗawa ya akan chairs yana fesar da numfashi jiki a sanye. Ammi ta gama jera abincinta ta fito ta haura sama don duba Zafar. Bakinta ɗauke da sallama ta shiga ɗakin. Tsaye ta yi tana ƙare masa kallo. Ya ce ya haɗa kansa da gwiwa, daga gani ka san kwata-kwata ba shi da baya cikin hayyacinsa. Ƙarasowa ta yi tare da zama gefensa, cikin sanyayyen murya ta ce, "Muhammad." A hankali ya ɗago rinannun idanuwansa wanda suka soma sauya kala ya zuba wa Amma su. Hannuwansa duka biyun ta rintse cikin nasa tana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masifatu wa akilfini khairan minha." Kamar mai koyon magana ya soma maimaita duk wata addu'a da Amma ke karantawa. Cikin kankanin lokaci ya zuciyarta ta masa sanyi. Kwantar da kansa yayi akan kafadar Amma yana sauke ajiyar zuciya. Murmushi ta yi cikin son jan hankalinsa ta ce, Kada ka sake fushinka ya rinjayi tunaninka, Muhammad. Kowane irin hali ka tsinci ciki, kar ka manta da neman ɗauki daga mahaliccinmu. Na san ka sani kuma ka iya, amma wannan zafin zuciyar naka ya daina ruɗar ka. Ka ji?" Ido ya zuba wa Amma kafin ya ɗauke tare da furta, "Insha Allahu Amma, zan yi ƙoƙarin yin hakan." Hannu ta ɗaura a tulin sumar kansa ta ce, "Allah yi maka albarka Muhammad, Allah ya zama gatanka, ya kyautata maka, ya kyautata maka, ya kyautata maka. Allah kuma ya kare min kai a duk inda kake, ya kare min rayuwar ku kai da ƴan uwanka." Wani kyakkyawan murmushi ya subuce masa tare da furta, "Amin, amin mamana." Janye shi ta yi daga jikinta ta miƙe tare da kama hannunsa ta ce, "Mu je ka ci abinci." Bai iya mata musu ba, haka ya bi bayanta har suka sauko a dining suka iske su Abba suna zaune. Mimi har ta zuba musu abincin suna niyyar fara ci. Ƙarasowa suka yi, Amma ta ce, "Afuwan Daddy, ban san kun shigo ba." Murmushi yana kai spoon cike da shinkafa a bakinsa ya ce, "Don't you worry." Ai ƙara lallaso sarkin zuciya kafin ya gama fushin ya zo kuma ya yi biyayya akan zaɓin kakar tasa. Wani irin kwalalo daradaran idanuwan Zafar ya bai san lokacin da ya ce, "Daddy, ba dai ka aminta da abin da kaka ta faɗa ba?" "Sam, ko ɗaya bana nufin hakan, amma dai ina so ka sani mahaifiyata ce ita, dole zan bata duk abin da take buƙata daga gare ni. Aiki ya rage naka, sai kai ƙoƙarin nusar da ita zaɓinka final," Daddy ya faɗa. Shiru wurin yayi babu mai cewa komai kafin Amma ta zaunar da Zafar ta saka masa abinci. Wasa kawai yake yi da spoon ya tashi ya kama gabansa ba tare da yayi wani cin abincin kirki ba. Zaune take yayin da kanta ke cikin kafaɗar abbanta, mug ne a hannunta na kunu tana sha a hankali a hankali. Murmushi ya sakar mata tare da shafa gefen fuskar ta ya ce, "Sarkin rigima, ki mayar da hankalinki ki shanye kunun nan tas, kin ji ko? Kya ƙara samun ƙarfin jiki." Zumburar baki ta yi gaba kamar tu tu.
Kamar tuguwar zungurar baki ta kamar toguwar tsire, ta ce, "Abba, na sha da yawa fa, ka tambayi anti." "Sosai kuwa 'yata, kin sha da yawa kuma kin ƙara ƙarfi. Ni murna ta ɗaya da kika samu lafiya, kin ga gobe sai school ko?" cewar anti. Jijjiga kai Nila ta yi tana ansawa da alamar i. Sallama Kamal ya katse musu firan nasu. Fuskarsa cike da fara'a ya shigo tare da zama a ɗaya daga chairs na falon. Ya ce, "Abba na, sannu da gida." Fuska falfara Abba ya miƙe tare da gyara zaman shi ya ce, "Lafiya ƙalau Kamaluddin, ya ƙoƙari da hidimomi?" Kansa sunkuye ya ce, "Lafiya alhamdulillah Abba. Ashe Nila bata ji daɗi ba, ɗazun nan anti take faɗa min." Kallon Nila Abba ya ce, "Alhamdulillah, ai ta ji sauƙi sosai ma, a jiya ne dai jikin nata ya ɗan motsa." Jinjina kai Kamal yayi ya ce, "To, Allah ya ƙara mata lafiya ya ƙara tsarewa." Da amin suka ansa. Sai lokacin Kamal ya gaishe da anti, sannan Nila ta gaishe shi, tana miƙewa tare da barin falon. Mai aikin anti ce ta ƙaraso wurin tare da dukawa ta ce, "Hajiya, an gama jera abincin." Da to ta ansa, ta ba ta izinin tafiya, sannan ta miƙe. Kallon ta Abba ya ce, "Anti, ba don kar na baki wahala ba, ai da na ce ki zubo abincin ki kawo mana a nan, ki haɗa min tare da yaro na mu ci tare." Murmushi dukkansu suka saka kafin anti ta ce, "As you wish, ranka ya daɗe." Miƙewa Kamal ya yi tare da faɗin, "Bari na taya ki da tattaro wani kayan." Bai jira ansar kowa ba ya ƙarasa dining ɗin. Bin bayansa ta yi ta soma har haɗa abubuwan da za su buƙata. Jujjuyawa ta Kamal ya yi, ya tabbatar babu mai kallonsa kafin ya ciro wani ƙaramin ƙulli a aljihu cikin baƙar leda ya ba wa anti. Wani irin murmushi ne ya suɓuce mata kafin ta soma haɗa abincin, ta kuma shiga kicin ta barbaɗa abin a daidai inda ta san za ta ajiye a gaban Abba kafin ta fito ta kawo musu abincin. A lokacin Kamal har ya dawo falon yana jiranta. Cike da fara'a ta ce, "Sorry abbanmu, na barka a zaune kai kaɗai, amun afuwa don Allah mai gidana." "Kar ki damu, ai baki laifi. Idan ban jinjina miki ba, to ba zan ga laifinki ba ko gazawarki ba a wurina. Kula da ni da 'yata, sai dai na ce Allah ya yi miki albarka ya kuma saka miki da gidan aljanna," cewar Abba. Da amin amin suka ansa kafin ta kalli Kamal ta ce, "Bismillah," tare da kashe masa ido ɗaya. Spoon Abba ya ɗauka ya soma juya lafiyayyen jollof ɗin shinkafa da wake da ke gabansa, wacce ta ji zallan naman kaji, ya iba tare da bismillah ya kai bakinsa. Tuni daɗinta da ɗanɗanonta ya gauraye bakinsa, ya soma taunawa a hankali. Wani irin nannauyar ajiyar zuciya anti ta sauke yayin da zuciyarta ta cika da tsantsar farin ciki wanda take hango sa ba zai taɓa yankewa ba. A lokacin ne na nutsuwa, kwanciyar hankali ta hango ta farauto farin cikinta da cikar burinta wanda ta daɗe tana saka da kwancewa a ranta tun lokacin 'yan matancinta. Ko kaɗan fara'a ta kasa ɗaukewa akan farar kyakkyawar fuskarta. A haka tana kallo suka ci abincin. Kamal bai wani ci da yawa ba ya tashi, kasancewar an wa Abba abincin da ya fi so ya sa ya saki jiki ya ci sosai. Bayan kammala cin abincin nasu, Kamal ya ɗan jima kafin ya tashi zai tafi. Anti na ganin fitar Kamal ta miƙe da sauri tana cewa, "Abban mu, na manta ban ba su saƙon nan ba, bara na yi sauri kada ya fice min." Da to ya ansa mata, ya kuma mayar da hankalinsa akan kallon news ɗin. Ita kuma ta fito a balkoni ta samu Kamal tsaye yana jiranta a baranda. Suka karasa kafin ta kalle sa fuska kunshe da doki da fara'a ta ce, "Aikinka yana kyau Kamaluddin, ka sani tukuicinka sai ya fi ƙarfin tunaninka." Murmushi ya ce, "Sai ki fara ƙirgar awanni da mintuna don ya ci kwanaki sun gazarce. Ki kuma yi sallama da fatan buɗe sabuwar rayuwarki cikin salama da farin ciki. Hakika ina matuƙar son mata, mata irin ki wanda za su iya sadaukar da komai nasu don farautar farin cikin su ta kowace hanya. Ba don ina da mimi na ba, da tuni na kutso kaina a sahun maneman ki hajiyata." Far da idanuwa anti ta yi ta ce, "Ni kan ai ka zama matattakalata zuwa ga farin ciki daga farin cikin nawa. Kai ne garkuwata kuma sirrina. Ba na yi sai da kai, kuma kai ma baka yi sai da ni. Ko a hakan ai akwai alaƙar da ba za ta taɓa rabuwa ba a tsakaninmu. Ka je, sai mun yi magana. Bai kuma cewa komai ba ya juya ya wuce. Ita kuma ta dawo falon suka ci gaba da kallo. A daidai wannan lokacin ne Nila ta gama yarda shawarar da.
yarda da shawarar da zuciyarta ta bata. Mayafin doguwar rigar jikinta ta janyo ta yane kanta da shi, ta kuma janyo bag ɗinta da phone ɗinta yi waje. A lokacin ta yi sa'a babu kowa a falon, hakan ya ƙara bata dama da ƙarfin gwiwar ficewa da sauri daga falon. Idi direba na ganin ta ya taso da gudu, hannu ta miƙa masa ta ce, "Ba niki ba zan daɗe ba, zan dawo." "Sai kin dawo," ya yi mata tare da bata key ɗin, ta ja motar ta bar gidan. A hankali take tuƙin motar kamar babu inda take son zuwa har ta iso ƙofar gidansu Irfan. Ta ɗan jima tana sakawa da kwanciya kafin ta buɗe motar tare da zuro kyawawan fararen dogayen ƙafafuwanta kafin kuma ta fito gaba ɗaya. Lumshe idanuwanta ta yi tana mayar da numfashi a lokacin da iskar wurin ta buso iska mai sanyi cike da nutsuwa da kamala. Ta soma ɗaya zaren eyelashes ɗinta da suka kwanta akan kyakkyawar farar fuskarta. Tun daga kafa ta soma kallon boot shoe ɗin da ke sanye a ƙafarsa, ta ɗago zuwa ga black jeans da ke jikinsa, ga red t-shirt mai ƙaramin hannu da ya saka. A gaba an yi rubutu da baƙin kala, an rubuta "Handsome". A kafaɗansa kuma hirami ne rataye kamar koyaushe. Haka har ta sauke idanuwanta akan fuskarsa, wani irin sanyayyen ajiyar zuciya ta sauke tare da sakin sayayyen murmushi, ta kuma haɗa haruffan bakinta wajen furta, "Yayana." Kallonta kawai Irfan yake yi kafin ya kawar da kansa gefe tare da faɗin, "'Yan mata Nila, sai ina?" Dam dam haka ƙirjinta ya ba da sautin bugawa da matuƙar ƙarfi. Za ta iya rantsuwa da Allah wannan karon shine karo na biyu da Irfan ya kira ta da sunanta. Wani irin faɗuwa gabanta ya ɗirsa mata. A matuƙar tsorace ta ce, "Yayana, ka daina kirana kuma ka daina kirana, ka kuma daina zuwa inda nake. Ka kuwa san hakan irin cutarwar da ya haifar mini? Ko na yi maka wani laifin ne?" Ɗaga gira ɗaya sama Irfan yana kuma sakin kyakkyawan murmushinsa ya ce, "Maryam, matsawa na yana baki wuri ki ɗan sha iska. Kin san idan ka tsaya wuri ɗaya baka hangen abin da zai zo a gaba, hakan yakan zama cutarwa ga rayuwar mutum. Ke babu abin da kike nema kika rasa, shi yasa ni ma na fita neman abin da zan rufa wa kaina asiri." Kallonsa kawai take kamar idanuwanta za su faɗo. A iya ɗan ƙaramin tunaninta na shekarunta da fahimtarta, ta tsaya ta auna kalamansa, amma sam ta kasa fahimtar inda ya dosa. Kamar da tunaninta ya yi a ranta tare da cewa, "Ban fahimce ka ba." Fuskarsa ya shafa kafin ya ce, "Is a matter of time, son, zaki fahimta ƙarayen gware-gware. Excuse me." Irfan bai jira cewar Nila ba, ya juya ya yi cikin gida tare da zuba hannayensa duka biyu a cikin aljihu yana wata tafiyar ƙasaita. Wasu irin hawaye ne masu matuƙar zafi suka samu nasarar gangarowa daga idanuwanta zuwa kan fuskarta. Don bubbuga kanta take yi ta ga ko mafarki take yi, lallai ilai kuma idonta biyu. Haka ta raka Irfan da idanuwa har ya ƙarasa shigewa cikin gida. Dafe kanta ta yi tare da faɗin, "Me yake shirin faruwa ne da ni?" Ta yi wa kanta tambayar da babu wanda zai iya ansa mata. Ita fisgon murfin mota ta yi da sauri ta shige ta kama hanyar gida, zuciyarta cike da tunani fal. Wani irin fargaba mai cakuɗe da tsantsar gangariyar tsaftatacciyar soyayyar Irfan ke kuma taso mata lokaci zuwa lokaci. Takan share hawayen da ke zubo mata a haka har ta isa gida. Damuwa ta dabaibaye ta, ko abincin dare kasa fitowa ta ci ta yi. A haka ta kwanta tana kallon babu dare mai cike da ƙunci da tsawo irin na wannan rana da ta riska. Sai wurin asuba kafin wani wahalallen bacci mai cike da mafarkai marasa daɗi ire-ire da ta yi juye-juye take yi da kanta. Kallo ɗaya zaka mata kasancewa tana cike da tsananin tsoro ga wata irin zufa da ke keto mata a duk ilahirin jikinta. Duk esin da ke ɗakin hakan bai hana ta haɗa uban gumi ba. Hannuwanta duka biyun rirriƙe suke da tattausan farin blanket ɗin da ke shimfiɗa a gadon. Idanuwanta da ke rufe sai kyarma suke yi yayin da hawaye suka yo gefen kunnuwanta. Sauka aradu suna zuba babu ƙaƙƙautawa. Da matuƙar ƙarfi ta furta "Abba" tare kuma da yin zumbur ta farka daga baccin wahalan da ya ɗauke ta. Da matuƙar ƙarfi ƙirjinta ke bugawa da rarrafe ta sauko daga bed ɗin na ta yi waje da gudu. Zaune yake a ce yana karatun jarida kamar yacce ya saba duk safiya, duk da yau ya tashi bai jin daɗi sam, balle kuma ƙarfin jiki. A guje ta faɗa a kansa tare da rungume sa da matuƙar ƙarfi, tana rawan sanyi tana faɗin, "Abba, Abba, Abba na." Abba kam sakin jarida hannun nasa yayi tare da rungume Nila da ƙarfi a jikinsa. A tsorace yake duba bayanta ko wani abu ya biyo ta, ko wani abu ya biyo ta ne. Babu komai. Hakan ya sa ya soma bubbuga bayanta, ganin sam bata cikin nutsuwa, bata ma san me take yi ba. Addu'a ya soma tofa mata kafin a hankali ta fara dawowa daidai. Yana jin yanayin yadda zuciyarta ke bugawa da ƙarfi. Ɗago ta yi tare da zuba mata idanuwa, hannu ya sa ya tattara mata tulin sumar kanta da ta baje duk a fuskarta, ya ce, "Menene? Me ke damun ki haka?" Numfashi ta mayar tare da zaro kwalakwalan idanuwanta, ta ɗaga hannu tana shafa fuskar Abba. Wani sassanyen ajiyar zuciya ta sauke, murya na rawa ta ce, "Abba na, kai ne?" Murmushi ya sakar mata tare da cewa, "Ƙwarai kuwa 'yan matan abbanta, ni ne da kaina, abbanki, farin cikin ki, maganin matsalar ki. Me ya ruɗa ki haka?" Ƙasa ta yi da kai tare da share hawaye ta ce, "Abba na, na yi mafarki ka tafi ka bar ni," cewa Nila. Jan kumatun ta yi ya ce, "Ki ce yau da rigima kika tashi dai. Gana a zaune, babu inda zan tafi na barki. Idan ma zan barki, sai na tabbatar na baki garkuwa wanda da taimakon Allah zai kula min da ke. Bana son maganan banza. Tashi ki je ki yi shirin school. You are running out of time, dear, and look at your body." Sai lokacin hankalinta ya kai akan shigarta, sanye take da trouser ash colour, iyakarsa rabin cinyarta, sai vest. Sam ta manta yadda ta fito, sai a lokacin ta ga jikinta. Miƙewa ta yi ta soma tafiya tana yi tana waiwayen Daddy wanda fuskarsa ke ɗauke da murmushi. Tana shiga bedroom ya kuma yin murmushi tare da dafa saitin zuciyarsa wanda yake jin ta kamar an ɗaura masa dutse, kuma take shirin daina aiki yanzu. Anti da ke tsaye a baya tana kallon su ta saki dariya ciki ciki tare da cewa, "Na ga ta inda ƙarshen soyayya za ta kai. Duk wannan iskancin zaki daina shi ne nan da lokaci kaɗan. Ki zo ki fuskanci duniya ƙatuwar banza da ke, amma kina rungumar ubanki har yanzu." Ganin Abba zai juyo ya sa anti saurin ƙarasawa cikin falon tana faɗin, "Ranka ya daɗe, an shirya komai, ka zo ka yi wanka, ba na so ka makara a ofis." Gyaɗawa anti kai kawai yayi, ya miƙe ya wuce ɗaki, yayin da ita kuma ta raka bayansa da harara tare da jan siririn tsaki.